Abin da yake tafe da ni godiya ce ga jinjina ga Dr. Halima Tejuoso, CEO CAT Foundation, bisa abin alkhairin da ta yawa gajiyayyu da nakasassu na jihar Kano jiya a ofishin jam'iyya da ke Maiduguri Road. Sannan kuma da kira ga shugaban ƙasa da ya amshi kiran talakawan Najeriya akan ya ba su yadda suke so, wadda kuma ta dace da wannan ministan. Ministan jin ƙai da walwalar al'umma. Muke kira ga shugaban ƙasa da ya tabbatar da ita.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni godiya ce ga jinjina ga Dr. Halima Tejuoso, CEO CAT Foundation, bisa abin alkhairin da ta yawa gajiyayyu da nakasassu na jihar Kano jiya a ofishin jam'iyya da ke Maiduguri Road. To, duba da yadda muke ta faɗan alkhairai a wasu garuruwa, to kuma sai na ga mu da muke jihar Kano, to ga alkhairin ya zo mana har gida. Duk da kuma duk wanda ma yake bibiyar ta ya san arewacin Najeriya guri ne da tafi mai da hankali wajen taimakon gajiyayyu da nakasassu, musamman a ƙoƙarin da take yi na wannan foundation ɗin nata na ganin duk inda matsala take da tsanani da ƙunci, tana iya yin ta ga ta sa wa mutane farin ciki, musamman nakasassu kuma da masu buƙata ta musamman da kuma waɗanda suke cikin yanayi na ƙunci na rayuwa. Domin yanzu maganan ma da nake gaya maka, yanzu haka abin da ya faru a jihar Jigawa, yanzu haka tana can ana tattara mata bayanan abubuwan da suka faru, kuma za ta ga ƙoƙarin da ya kamata ta yi domin ganin ta faranta musu bisa abin da ya shafe su na ibtila'i. Kuma daga nan muna jajanta musu, Allah Ubangiji ya ji ƙan musulmi, Allah kuma ya sa in tamu ta zo ma mu cika da kyau da imani.
Ka yi maganar ta tallafawa gajiyayyu da marayu na jihar Kano. Da me kake ganin ta tallafa musu?
To, ta ba su kayan abinci, ta ba su haka ɗan kuɗi wanda za su saka jari, sannan kuma akwai abubuwa da dama da za su biyo baya, tunda mun tattauna da shugabanninsu, kuma cikin ikon Allah muna kan tattaunawa, muna jin matsalolinsu kuma da abubuwan da za mu sake musu bayan haka insha Allah.
Akwai batu da wasu suke na cewa idan ka ga irin wannan suna ta gidauniya tana tallafawa masu buƙata ta musamman da marayu ko da mata, kamar akwai wani abu ne cewa zubin adashi ne, akwai ranar ɗauka. Ba ka ganin cewa ita ma kamar wannan layin ne, cewa yanzu ta fito tana tallafa musu, zuwa wani lokaci akwai abin da take sa rai?
To, magana ta gaskiya zan daɗa maimaitawa, tunda a baya ma na faɗa kuma a koda yaushe ina faɗe. Dr. Halima sama da shekara 10 wannan aikinta ne a cikinsa take, ba baƙuwa ba ce. Shi yasa har kullum nake ba wa mutane dama, matuƙar kana da babbar waya ka shiga Google ka rubuta C Art Foundation. Insha Allahu in dai ka rubuta za ka ga wace ce Dr. Halima. Yanzu haka ma akwai posting ɗin da yanzu da zan baka ka saka, za ka ga shekaru 11 baya sai program na tallafawa gajiyayyu. Saboda haka ba baƙuwa ba ce gaskiya a wannan ɓangaren.
Akwai kiraye-kiraye da aka jiyo kamar kuna yi a ƙarƙashin ƙasa akan ita wannan baiwar Allah, ko za ka iya bayyana wa masu kallo wannan kiraye-kirayen da kuke?
To, ai kiraye-kirayen da ake yi na dole ne, saboda yanayin da aka tsinci kai a ciki. Kiraye-kirayen da ake yi na yanayin dole ana buƙatar gogagge wanda zai zo ya taimaka wa gwamnatin ya kuma taimaka wa talakawa. Tunda ita Dr. Halima, kamar yadda na faɗa, tana da ƙwarewa kuma jajirtacciya ce, kuma a cikin system ɗin take. To, ina ganin kiraye-kiraye ma bai ma kamata ma a ce ma ana ganin mamakin da mun kira ba, saboda cancantar ce ta sa muka nemi a bata gurin, domin ita a karan kanta ma wani lokacin ma za ka ga kamar mu muke matsawa sai an mata ɗin.
Wane waje?
Daga humanitarian minister. Ministan jin ƙai da walwalar al'umma. Muke kira ga shugaban ƙasa da ya tabbatar da ita.
Ba ka ganin cewa kamar ita wannan kujerar kamar za ta yi mata girma, duba da cewa mace ce, sannan kuma abubuwan da take ɗan gudanarwa kamar abubuwa ne da suka shafi 'yan jihohi?
Magana ta gaskiya kuma in ka ɗauko ministrin tun daga lokacin da aka bata, za ka ga ai matan ne suke, duk da kuma an sassame su da matsaloli nan da can. To amma ƙoƙarin Dr. Halima ai ya wuce a ce 'yan jihohi, tunda yanzu ina ganin a arewacin Najeriya babu inda bata zagaya ba. A kudu dama mama suke ce mata, saboda yadda take jin kansu take taimakon su.
Da wani saƙo za ka ƙarƙare?
A saƙo dai shine godiya da jinjina ga Dr. Halima bisa namijin ƙoƙarin da take, sannan kuma da kira ga shugaban ƙasa da ya amshi kiran talakawan Najeriya akan ya ba su yadda suke so, wadda kuma ta dace da wannan ministan.